Allah yana jin kunyar duk mutumin da zai yi wannan aikin bukatarsa bai biya mai ita ba a lokacin, albarkan manzon Allah. Duk wanda zai yi wannan aikin, in Allah da sai bukatar shi ta biya. Duk irin kalar damuwar da kake ciki, dan uwana ko ya uwata, da duk kalar irin kuncin da kike ciki, idan kika lazamci wannan aikin, wallahi tallahi sai bukatar ki ta biya, albarkan manzon Allah. Sai Allah ya yaye miki damuwa da bakin ciki, sai Allah ya share miki hawayenki da izinin Allah. Kai ma haka. Don haka wannan sirri ne mai kyau na ɗauka a aje a seba shi, a aje a waya, saboda zai amfanar da al'umma. Duk girman ka, kowane ne kai a cikin duniya, Allah ya halicce ka, kuma Allah da ya halicce ka shine duk buƙatar da kake da sai ke iya biya maka ita, ba wani ba. Allah shi kadai ne zai iya sa taimakonsa a cikin kowane abu idan ka so abin ya tabbata, ba wani ba. Amma akwai sila. Da haka ga sila, ka je ka aikata wannan aikin. Ko me kake nema da duk matsayin da kake so Allah ya baka, Allah ba zai kunyatar da kai ba, alfarman Muhammadin Rasulullahi. Wannan ana tashi cikin dare ne, bai da wahala. A kullum rana ta Allah zaka tashi, zaka yi lafula raka'a biyu. Kowace lafula raka'a ɗaya idan ka yi ta, Fatiya ɗaya, ana karanta qul huwallahu kafa 10 a cikinta. Idan ka gama, sai a yi salatin Annabi 1000. Ka shigo da kowace kalar buƙata ce kake da ita a zuciyarka. Allah, ba ni da kuɗi, Allah ka hore min kuɗi. Allah, ban da mota, Allah hore min mota. Allah, ba ni da gida, Allah ka yassare min gida. Allah, ban da abin hawa, Allah bani. Allah, gona ta ce take nema ta fari. Allah, ruwa ne muka rasa a wannan garin. Wallahi matuƙar aka juru wannan, in dai aka juru wannan, ina tunanin albarkan manzon Allah a cikin lokaci kaɗan, ba zan ce ma a cikin kwana 10 ba ko kwana 5, amma ba za ka yi kwana 30 kana yi ba. Alfarman Muhammadin Rasulullahi sai buƙatar ka ta biya. Irin salatin kuma da ake wa manzon Allah ɗin da ake yi ƙwaya dubin nan kullum shine Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa ali Muhammadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa ali Muhammadu. Salati ne ake wa manzon Allah da ahalin gidansa gabaki ɗaya. Wannan mujarraban ne, albarkan Muhammadin Rasulullahi. Duk wanda yayi wannan aikin sai buƙatar shi ta biya, amma da izinin Allah. Idan ba za ka iya yin wannan ba, idan ka tsaya kaɗai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu, shi ma buƙatar taka Allah zai sanya biyan buƙata a ciki. Wannan yana yi, yana yi, yana yi, yana yi, yana yi, na san me na ba da. Duk wanda ya wannan aikin sai Allah ya biya mai wannan buƙatar. Ba dan da ba a shiga cikin hurumin Ubangiji ba, bawa bai isa ba. Bawa bai isa ba ya shiga cikin hurumin Ubangiji, abin da Allah zarta ya ce a canza. Bawa bai isa ba. Da sai in ce maka idan kai wannan aikin yau ka ce gobe mota kake so, Allah zai baka a gobe, albarkan manzon Allah. Dan ni na gwada, na yankan shakku ne wannan. Dan haka na ba da saboda Annabi Muhammadu. Duk masoyin manzon Allah ya shiyar domin al'umma ta karu. Ina muku fatan alkhairi, Allah bar mu da manzon.